Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda na gaya mana, za mu ɗora a inda muka tsaya. So jiya mun yi class akan yanda ake depositing kuɗi a TransferWise, ok, a Advance Cash. Advance Cash mun sani tana karɓar katika kala-kala. So mun yi amfani da kati guda ɗaya mun yi depositing kuɗi. To bayan ka yi depositing kuɗinka, menene burinka? Burinka shine ka zo ka yi P2P da shi domin ka samu riba. So abin da kawai za ka fara yi shine, tunda ka san ka yi depositing kuɗi, kafin ka shiga transfer Advance Cash ɗinka, za ka zo nan gurin wajen P2P. Idan ka zo wajen P2P na farko, za ka danna. Kana dannawa zai kai ka direct nan ainihin kasuwar da ake siyar da wannan harkoki. So abin da za mu kula a nan shine USDT gashi nan a nan ana siyar da shi. Okay, ba wannan. Ga USDT nan ana siyar da shi 563, shine kuɗin da ake siyar da shi a P2P. To kai kuma yanzu kuɗinka dollar yana cikin Advance Cash ɗinka. To abin da kawai zaka fara yi yanzu shine a nan zaka zo nan gurin sai ka taɓa. In ka taɓa haka, in ka taɓa, kana taɓawa sai ka je ka zaɓi a wanda yake amfani da menene Advance Cash ɗinka, gashi nan. Misali ka danna, to bari mu gani ya kawo mana shi. Sai ka koma, ya koma USD, gashi nan ya kawo kamar yadda kuke gani. So abinda yake nufi a nan, zaka ba da dalanka na Advance Cash, zaka ba da dalanka na Advance Cash a baka USDT. Mu riƙe, zaka ba da dalanka na Advance Cash, normal dollar, a baka USDT. So dama na gaya mana adadin dalan da muke sawa, limit ɗin katinka kana da 900, okay, 996.5 shine adadin limit ɗin katinka, 96.5. Suna cajin 3.5, so in ka haɗe shine zai baka 100. To a nan gurin sai ka zo ka duba, kaga wannan na farkon yana karɓan Advance Cash, za mu yi amfani da shi. To kawai abin da za mu yi yanzu, za mu zo sai mu danna nan buy misali, sai ka zo ka danna, tun da gashi nan daga kan dala 50 zuwa dala 525 abin da yake iya karɓa kenan. So kuma zai ba mu USDT ɗinsa akan yana siyan USDT, gashi nan kuɗinsa 520 shi yake da shi crypto amount. To kawai sai ka danna buy tunda siya za ka yi. So sai mu danna mu gani nawa za a bamu. In muka danna, kafin ka je ko ina sai ka danna ka ga USDT nawa zai baka, dala nawa, sai ka shiga crypto. Gashi ka shiga crypto, in ka duba gashi nan 49. To amma tunda dai haka ne, sai ka danna amount ɗin dalan can nawa kake da shi, sai ka zo ka danna nan misali 96.5 misali, gashi nan 96.5 zai baka USDT. Ka riga ka sa, zai baka USDT a quantity da ya high price ya canja shi, matsalarsa kenan. 96.5 zai baka USDT, gashi nan 95. Abinda zaka samu kenan, zaka samu 95.17. So sai ka dawo crypto dan ka san nawa zaka samu a naira. Sai ka dawo crypto, sai ka ce 95, misali 95.17. Ok, to bayan ka dawo nan ka gama, sai ka koma, kar ka komai, sai ka mayar da nan gurin ya koma Nigeria, NGN, NGN misali, gashi nan, ta yadda zaka gane adadin kuɗin da zaka samu ba tare da kayi komai ba. Sai ya koma NGN, ka koma all, ya koma all gaba ɗaya, ya koma gashi nan NGN. To sai ka danna NGN misali, mun dawo nan misali buy, sai ka zo ka danna, misali kana da crypto gashi nan, to sai ka danna 90, ina jin 6, ok, 95.17, a gani abin da zai baka 53,569. Wannan shine abin da zai baka. So kaga kana da ribar wajen 6,000 kenan in dai kayi wannan transaction ɗin a yanzu, zaka samu ribar 6,000 a wannan. Shine abin da zaka samu a ribar ka idan kayi. To in dai ka yarda da ribar nan ta maka.
Kaga abin ya ɗan maka shine, to kawai sai ka je ka ɗauka, sai ka ɗauki abin da zaka zuwa ka ɗaura, kawai sai ka zo kai transaction ɗinka, ka nemi mai TransferWise Advance Cash, ka ɗauka kawai ka je ka tura masa. To wannan shine a taƙaice yanda ake turawa. Kuma dama na gaya mana, zaka zo ka zaɓi mai Advance Cash ne. In ka zaɓa, ka danna wannan, sai ka danna nan, zaka mayar da shi USD, ka mayar da shi USD ko euro in ka siya. Gashi nan mun koma mun danna, sai mu danna buy. Muka danna buy, sai mu saka masa amount ɗin kuɗin da muke so mu siya, 95 misali. Sai ka danna buy. Ka danna buy, gashi nan. To sai ka zo ka karanta terms and condition ɗinsa. Gashi nan message yayi, abinda za ka fara karantawa kenan. Sai ka zo ka danna, sai ka karanta shi haka. Gashi nan ya ce only Advance Cash, so in ka turo wani abu ba zai karɓa ba. Wannan is very important. In ba Advance Cash ka tura masa ba, ba zai karɓa ba. An gane ai? So kaga yanzu na yi canceling transaction guda ɗaya. So abin da za ka yi a nan kawai, sai ka koma baya, tunda ya ce only Advance Cash, sai ka zo nan gurin payment method ɗin, gashi na Advance Cash, sai ka danna shi. Idan ka danna haka kawai, gashi ka danna. To abin da kawai kake buƙata a nan gurin shine za ka zo ka kwafi wannan email ɗin nasa. Kar ka kwafi ID, kwafi email ɗinsa, kwafi email direct. Ga sunansa nan, Montoya La Cruz Raul Y David Baby. Gashi za ka ɗauka kawai, sai ka zo ka danna wannan ɗan colon ɗin, gashi nan. In ka danna shine ka kwafa. Kawai na danna, gashi nan zai sa maka "Copy successfully". To successful, na kwafa. Tunda na kwafa address, kawai sai na koma na je yanda na nuna muku jiya. Kar ka danna wannan transfer next ɗin ba tare da ka tura mai kana da screenshot ba. In ka danna nan ma matsala ne, za ku iya samun matsala da Kupal. Sai ka je can ɗin ka tura maka, ka yi gama transaction gaba ɗaya, ya nuna maka successful, dan sai ka zo sai ka tura masa da screenshot, sai kai sending. To wannan shine a taƙaice. Daga ina fatan za ku yi a kun gane. In baka gane ba, ka ajiye mana a tambaya, comment a comment section, kai liking kuma kai subscribe, saboda in mun saki sabon bidiyo ka yi wannan. Wannan bidiyon na VIP group ne. Mun yi bayanin yadda ake saka kuɗin da yadda zaka tura da yadda zaka yi depositing da ya lissafin yake. So gashi nan mun gani, kuma mun faɗi katukan da suke hawa kan wannan abar mai albarka insha Allah. So a taƙaice kenan. Salamu alaikum.